والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته وجميع من والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Talata, 25 ga watan Safar, shekara ta 1447, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga karatu cikin littafin Jawami'ul Akhbar, darasi na tara ƙarƙashin karatunmu na daura a cikin wannan masallaci mai albarka na Jami'u Darul Iman, wanda yake unguwar Badawa Layout a cikin jihar Kano, Nigeria. Jawami'ul Akhbar, za mu tashi hadisi na 71. الحديث 71. قال المؤلف رحمه الله، الشيخ أبو عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي يفدى الله مش رحمة، يتي حديثنا 71: النهي عن الغضب، hani gabarin yin fushi. Fushi shine tunzura ta zuciya da kuma ingizuwarta, da yadda asar ɗinsa yake bayar da wato rashin kyakkyawan ƙarshe, yake bayar da asar marasa kyau. Daga ciki shine mutum ya aikata abin da ya khalafa wa shari'a, kuma ya khalafa wa urfi, ya khalafa wa da ɗabi'a mai kyau. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ja'a rajulun, wani mutum ya zo, faƙala, sai ya ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah, ausini, kai min wasiya. A nan kamar akwai kutse, kamata da aka ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sai a ce mai kenan? Ja'a rajulun, haka ne ko? Ba kamata a ce kuma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko sannan a ce mai ja'a rajulun. Irin wannan tsarin ba annabi ne zai faɗi wannan magana ba, shi sahabin ne zai hakaito wani yaro, musamman ma an sake faɗar ne wato ainihin annabi, kuma a ce annabi ya ce wani mutum ya zo don annabi, akwai rashin abin nan kutse ne na na'ura. In ka duba mafi yawancin hadisan, in an ji ƙarshen sahabin ana cewa ƙala ƙala Rasulullah, to wannan ki sake maimaitawa a cikin na'ura. Daga ƙala ƙarshen radiyallahu anhu sai zama kurin ba ƙala Rasulullah a nan wurin, ja'a rajulun, wani mutum, sai mai shaɗar ko kuma sai mu zagaye shi. Ja'a rajulun, wani mutum ya zo, fa qala, sai ya ce: ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ausini, kai min wasiya. Wasiya shine umarni da aikin da zai amfani mutum, wani ta ƙunshi ko umarni ko kuma hanin, duk wasu wasiya kenan. Wa wasaina al-insan, wasahu amarahu, wasahu nahahu, duk Allah ɗauki wannan ma'ana. Fa qala, sai manzan Allah ce: la taghdab. Kaga wasiya nan ma mai ta kunsa umarni ne ko hani? Hani ne ma, amma aka kira ta wasiya. La taghdab, kada kai fushi. Wannan min ajma'i jawabi ma kalima. Kaga la taghdab a cikin kalma biyu aka masa wasiya. La kalima ce harafi, taghdab fi'ili ne, har kalma ce, kalma guda biyu, kada kai fushi. Thumma raddada miraran, sannan sai maimaita masa karo bayan karo. Raddada mana ya sake maimaita mashi dalabinsa, ya ce: ya annabi, kai mun wasiya. Bayan wasu kwanaki sai yake cewa to kila manzo Allah yanzu ai na koma ba akan wasiya ba, akan fushi zai mun magana ba ko zai mun wasiya ba, bari in sake komawa sai in ƙara nema ya mun wasiya. Yana sake dawowa sai manzo Allah ya ce mishi: la taghdab. Ya gane shi ne wannan mutum da yake neman wasiya daga gare shi. Sai ya ƙara tafiya, sai da aka sake kwana biyu sai sake dawowa wurin manzon Allah, sai ya ce: ya manzon Allah, kai mun wasiya. Sai manzon Allah ya ce mishi: la taghdab, kada kai fushi. Wasu suka ce dalilin da yasa manzon Allah ya maimaita masa ko kuma manzon Allah ya toge akan yi masa Wasiya da kada ya fushi, kila ya ga mutumin mutum ne kamar mai zafin rai, ko kuma yana da ɗabi'a ta yawan fushi. To kuma fushi na cutarwa, yana sa mutum da na sani da aikata abin da zai zo yana da dama a kai. Duk alkhairi yana cikin kaucewa fushi da akar ɗansa, kamar da sharri yana cikin mai biye fushi da abin da zai biyo baya daga fushin, musamman fushi ba kan an taɓa haƙƙin Allah ta'ala ba ko an taɓa Allah subhanahu wa ta'ala. A fushi akan al'amuran ka ko kan wasu abubuwa na personality naka na rayuwa, to suna jawo maka shiga cikin matsala. Ko da mutumin ma bai da ɗabi'a ta fushi, annabi ya gaya masa wata kalma mai alkhairin sosai, mai alkhairin gaske sosai. Inda yake yi fushi, to zai zamto ya ci riba sosai da gaske. Duk wanda yake fushi, zamantakewa ko hulɗa ko harkoki ko kuma cuɗanya ko shige da fice tsakanin shi da jama'a zai masa wahala sosai da gaske. Dan zai ta ganin abin da zai ta tsokano fushin nasa, kuma idan yana yawaita fushin zai zamto yana ta rasa alkhairai, alkhairi zai ta tsere masa. Faƙala sai ce la taghdab, kada kai fushi. Rawahu Bukhari. Da ya ce raddada miraran ɗin nan, sai ce wato ainihin ba fasar sa bace ba. Raddada miraran shine ya nema ya dawo daga annabi, ya dawo zuwa ga annabi. Miraran da kuma ma'ana gairar ma marra, ja'a ila annabi sallama gaira ma marra, ay akthar min marra. Rawahu Bukhari. الحديث الثاني والسبعون، حديث نسبعين نبي، النهي عن الكبر، hani ga barin girman kai. In ka ce alkibari shine shekaru kenan ko tsufa, kibru kuma shine girman kai. An Abdullahi ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, duk wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai misqalin, akwai gwargwado, shine misqal na zarra. Zarra ko kiyashi ana fasara zarra, ko kuma wato ainihin karamar tururuwa, ko kuma zarra wa'annan ƙwayoyi da suke tashi idan rana ta ɗaga ta daidai wajen window ka ko da taga, za ka ga in rana ta shigo cikin ɗaki, za ka ga wa'insu mutsi mutsin wato ainihin abubuwa haka suna yawo, to wannan ana fassara su zarra. Sannan hatta masara sunanta zarra. Duk ɗan ƙanƙanin abu wani ala sabilil misal, ba ana nufin lalle ko kiyashin ba ko masara ba ko kuma ƙaramar tururuwan ba, kullum duk wani abu ɗan ƙanƙani, kamar yadda Allah ya ce a bisa harshen Luqman, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah.
ومن يعمل مثقال ذرة ومن يعمل مثقال ذرة.
Na'am. Wa man ya'mal mithqala dharratin, wani da gaske kaga mithqala dharra, sai kai abin da ake nufi aqallu shay'in, wala yuzlamuna fatila, al-fatil, naqir, duka wayannan ana nufin wayansu abubuwa ɗan mutsi mutsi ko mun kankantar wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai girman kai, to ba zai shiga aljanna ba. Min kibrin zarratin min kibrin, ba ya zarra amma ta mai kenan, ta girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce da annabi kenan, inna rajula, ya manzan Allah, ka ce girman kai. Sai fasa da girman kai da ma'anarsa ta urfi, yana ganin girman kai kamar mutum ya dinga jin kansa ya isa. To idan mutum ya zama yuhibbu, yana son an yakuna thawbuhu hasanan, tufafinsa ya zama mai kyau, yana so ya ga ya sa ki a kaya fes fes, wa na'luhu hasanatan, yana so ya ga ya sa takalmi mai kyau, wannan ma girman kai ne? Qala, sai manzon Allah ce inna Allah jamilun, haƙiƙa Allah mai ado ne, yuhibbul jamal, Allah yana son ado. Ai wannan sunan sa ado, kuma Allah yana son haka, ba wannan ake magana akan shi ba. Alkibru, abin da ake nufi da girman kai shine batarul haqqi, shine ture gaskiya, tunkuɗe gaskiya. Kana ganin gaskiya ka ture ta, ko ka goyi baya, ko a kama gaskiya ka ture ka karɓar ta. Sannan wa gamtun nasi, da raina mutane, wani bai kai ba, ko bai da kaza, ko bai da kaza, to da sai ka dinga wulaƙanta shi. To wa'annan su ne girman kai. Ana aka dunkule girman kai, amma dan mutum ya so kaza, ya so kaza, in dai na halak ne ko ba shi aka yi ko wani abu makamancin wannan, duk wannan babu laifi. Rawahu Muslim. الحديث الثالث والسبعون، حديث نتلاتين، حديث نسبعين دعوكم، Falahul mu'min, rabautan mu'mini. Yaushe mu'mini ke samun rabauta? Rabauta shine tsira a wurin Allah daga azabarsa da kuma samun kyakkyawar sa'ada a rayuwa mai kyau a duniya. Ana Abdullahi ibn Amr, daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kad aflaha man aslama, hakika duk wanda ya musulunta ya tsira, wanda ya zama musulmi ya caba, wa ruzika kafafan, kuma aka azurta shi da arziki, wato saisa saisa. Kafa shi ka cewa saisa saisa, bi ma'ana abin da yake mai, abin da yake yakfi. Al-kafaf shine ar-rizqu alladhi yakfi, ar-rizqu al-kafi. A ɓangaren abinci Allah ya azurta ka da abin da zai ishe ka, a ɓangaren tufafi, a ɓangaren matsuguni, a ɓangaren jari, a ɓangaren komai ma yakfi ka, shine al-kafaf. To duk wanda aka azurta shi da al-kafaf ya rabauta, ga musulunci, ga arziki, ba a baka arzikin da yake ya zamto ya kasa ba, komi a ɓangaren ƴaƴa, a ɓangaren mata, a ɓangaren duki, a ɓangaren lafiya, kafa. Sannan kuma wa qanna'ahu Allah, Allah ya wadatar da shi bima atahu, da abin da ya bashi. Bayan ya bashi kuma ya gamsu cewa Allah ya masa ni'ima, Allah ya masa kyauta, kuma kyauta take burge shi kuma yake jin daɗin ta. To duk wanda ya samu wannan a duniya ya gama cinye. Kuma shine ginin nafsi kenan. Ginin nafsi ma ya kafika an sadda khallatin, fa in zada ada zaka gina faqara, fa in zada shay'an ada zaka gina faqara. Mawaki ya ce ginin nafsi, wadatar zuciya shine ma ya kafika an sadda khallatin, shine da abin da zai wadatar da kai gaban toshe, game da toshe buƙata. Kana buƙatar 100 sai ka samu 100, to ka samu ginin nafsi kenan. Amma kana buƙatar 100 ka samu 50, ba ka samu wadata ba. Amma ka samu ɗarin kuma sai kake buƙatar sai 1000, to yanzu ba ka samu wadata ba. Duk sanda ya zanto abin da kake buƙata ya wuce, ko kuma da ka buƙata da ka samu din sai kuma kake son ka dora, to yanzu ya tashi daga wadata. Shine fa in zada shay'an, idan ya ƙara akan biyan buƙatar taka, to ada zaka gina faqra, wannan wadatar ta dawo talauci. Isa wanda ba shi da target ɗin abin da yake nema a duniya, zaka kullum a talauce yake kullum, saboda ga baki da shi abin da yake nema ba kafa yake buƙata ba. Rawahu Muslim. Kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin wani hadithin sallallahu alaihi wasallama, yake addu'a yake cewa Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin qutan, ya Allah ka sanya arzikin iyalin Annabi Muhammadu abinci mai isa. Shine qutan, ma'ana al-qutul kafi, da abin da zai wadace su a ɓangaren abinci, ɓangaren komai, shine Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. A wani hadisin Annabi ya ce man asbaha aminan fi sirri, duk wanda ya waye gari a gidansa, a inda yake kwana cikin aminci, yana da security, sannan kuma mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a jikinsa, inda hukutu yaumi, yana da abincin da zai ci a wannan yinin, tsawon yinin nan daga safe har yamma yana da abin da zai ci. Yace fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, wannan kama an tarkato masa duniya ne daga baki ɗayanta, ma'ana daidai yake da wanda ya mallaki duniya ga baki ɗaya. Saboda wanda ya mallaki duniya ma shi ma dai iya abin target ɗinsa kenan dai, yau ya ci na safe, ya ci na rana, ya ci kaza da sauransu. To kai ma kana da na wannan, ko da ba ka da na gobe, to ka yi daidai da shi a yau, kamar duniya ka same ta, ga lafiya, sannan kuma ga ne ga zaman lafiya, ga kuma abin da lafiyar za ta ci, to wannan kamar ka samu duniya ga baki ɗaya. To ina kuma wanda yake da kwana biyu, kwana kaza, kaga wannan min babu ajdar wa ajdar wa ajdar ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin an ninninka masa duniya hawa hawa. الحديث الرابع والسبعون, حديثنا 74, وصية موجزة, وتوصية أبد تقيتي موجزة مختصرة, تقيتجية تفسكر لفظي أما قوم يوا تفسكر معنى. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال, لك أبي أيوب الأنصاري الله يدرشي يتي جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, izni, kai mun wa'azi, wa aujiz, amma ka taƙaice, kai mun wa'azi a taƙaice. Fa qala, sai manzan Allah ya ce idza kunta fi salatika, idan ka tashi cikin sallah, idan ka tashi za ka yi sallah, fa salli salata muwaddi'in, kai sallah irin sallar mai ban kwana.
Ma'ana kamar daga wannan sallah ba za ka sake yin wata sallah ba. Duk wanda aka ce masa wani daga wannan sallah ba za ka ƙara yin wata sallah ba, ai kaga zai yi sallah mai kyau, dan ko duk ko Allah bai anshi ragowar sallolinsa bai anshi wannan ta ƙarshen. Wala takallam, sannan kada ka kuskura ka yi magana bi kalamin, da zancen da ta'taziru minhu gadan, gobe za ka zo kana ƙoƙarin mai sama wa kanka hanzari a kansa. Kar ka faɗi maganar da za ka zo kana ƙoƙarin kare kanka. Duk maganar da za ka faɗa, ka tabbata kana da isasshiyar hujja, kana da gamsasshen dalili, da yadda gobe ba sai ka buƙaci zuwa kana so ka kare kanka ba, don ka san kayi ƙarya ko kayi sharri ko kuma ka wuce gona da iri. To ka yi magana mai kyau, in magana ta ƙare kurin ka tsaya haka, ba lalle sai ka ci gaba da yi ba. Kuma goben nan za ta yi ɗaukar gobe ta duniya ko kuma gobe ta alkiyama, wanda Allah ya ce sayalamuna gadan man al-kazzabul ashir, da sannu za su sani a gobe wane ne makaryaci kuma a sharari. Wajma'il ya'sa, sannan ka tattara ɗebe ƙauna, ma'ana ka ɗauke ƙaunarka, mimma fi aidin nasi, daga abin da yake hannun mutane. Ma'ana ka kauce wa kwaɗayi, ka kauce wa neman abin da yake hannun mutane. Rawahu Ahmad. Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Duk waɗannan kalmomi, idan kunta ila fi salatika fa salli salatan waddi, gaba ce mai zaman kanta kuma mai faɗi. Wala takallam bi kalamin ta'tadiru minhu gadan, ita ma wannan risala ce mai zaman kanta. Wajma'il ya'sa mimma fi aidin nas, wannan ita ma gaba ce mai zaman kanta. Kamar yadda wani sahabi cewa annabi, ya rasulullah, ko dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa idza amiltuhu ahabbani an-nas. Qala izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma 'inda an-nas yuhibbaka an-nas. الحديث الخامس والسبعون، حديث نسب عند بير، احترام الضعفاء، girmama masu rauni. Ka dinga jin masu rauni suna da daraja a wajenka. Akan gaba masu rauni, kamar da annabi ya faɗa, mata da kuma marayu. An Mus'ab bin Sa'ad, daga Mus'ab bin Sa'ad, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tunsaruna, shin ana taimako, shin ana ba ku nasara ma? Wannan halin za mu ji ma'anar ta ma kenan. Idan hal ta zo da illa, to ma'anar ta ma kenan. Hal tunsaruna, shin ana ba ku ma nasara? Wa turzaquna, shin ana azurta kuma? Illa bi du'afaikum, fa sai da mai raunanan ku. Wannan halin ma'anar ta ma tunsaruna, ai ba a ba ku nasara, ba a ba ku arziki ba ce sai saboda lura da masu raunin cikin ku. In dan da ku ne, akwai ayyukan ku da dama waɗanda za su sa Allah ba zai ba ku nasara ba, kuma Allah ba zai azurta ku ba. To amma Allah subhanahu wataala yana kawo ruwa saboda me? Akwai masu rauni, akwai masu kaza, su kuma masu ƙarfin masu kaza suna ganin ko da ba ruwa akwai wasu hanyoyin da za su iya kaza. To Allah ya kan yi kallon dabbobi, yana kallon yara ƙanana, ina kallon masu ƙarfi, marasa ƙarfi a jikinsu, wanda sai ta hanyar kaza da kaza sa'an nan za su iya samun arziki da wadata, sai Allah ya sako wannan. Haka ita kanta nasara ko a yaƙin ko a wasu al'amura na rayuwa, Allah yakan ɗora ku ya ba ku nasara saboda me? Akwai ba. Ba ana nufin cewa ba sanda nasara take zuwa mutane sai ta hanyar kurin masu rauni ba. Allah yana ba da nasara hatta ga ragowar mu'minai musulmai, amma galiban ta fi zuwa ne a sakamakon wa'annan masu raunin saboda maslahar su kenan. Rawahu Bukhari. Shi sa a hadithin annabi tasiru sayra du'afa'i, ku dinga yin tafiya daidai da tafiyar wato ainihin masu rauni. Idan za ka tafi da yaro, kakkace za ka dinga figarsa, ka kalli ƙarfin ƙafarsa da kallon ƙarfin wato ainihin ƙarfin ƙafarka, sai ka dinga aunawa. Idan kana tafiya da mata, iyayenka, matanka, ƴaƴanka, ka dinga tafiya daidai da wannan. Idan duk wani abu kake yi, ka dinga aunawa cewa kana jagorantar masu rauni, kada ka dinga kallo da ƙarfinka ko kuma ka dinga rage kwanjinka ko kana yin wani abu da yake masu raunin ba za su iya yi ba. To siru sayra du'afa'ikum, ku dinga yin tafiya irin tafiyar masu rauni. In za ku tafiya da masu rauni, kai ma ka rikida kamar da kanka gaba ki da matsayin da ke nan mai raunin kake, sai ku tafi tare. الحديث السادس والسبعون، حديثنا 76، قاتل ومقتول في الجنة. Wani ne ya kisa da kuma wani da aka kashe shi, amma duk sun tattara ina? A gidan aljanna. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadhaku Allah, Allah yana yin dariya, Irin dariyar da ta dace da Allah. Kakai tsammanin irin taka ta hanyar yaƙi baki da haƙora, to ai ba a ce maka ma Allah ne da baki da haƙora irin naka ba. Ya qatul ila rajulaini, yana wa wa'insu mutane biyu dariya. Ya qatulu ahaduhum al-akhar, ɗaya a cikin su ne zai kashe ɗaya, amma kuma ya kula da jannata, su bin bisa su cikin gidan aljanna. Yuqatilu hadha fi sabilillah, ga yadda qadiyar take. Wannan na farko da za a kashe zai fita yaƙi a cikin hanyar Allah, fa yuqtalu, sai a kashe shi. Kaga wanda ya mutu a wajen yaƙi ai dan aljanna ne, in dai Allah ya karɓi shahadarsa. Wa man yuqatil fi sabilillah, fa yuqatil fi sabilillah alladhina yashruna al-hayata ad-dunya, wa man yuqatil fi sabilillah fa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran 'azima. Kuma sannan ga hadisi ya tabbatar da cewa shuhada. To an gama da shi, sai ce summa yatubu Allahu 'ala al-qatil. Ai wani ne ya kashe shi, kuma kila cikin wanda ya kashe shi cikin wanda suke ba masu imani ba ne ba. To idan ya tuba shi wanda ya kisan kan nan, fa yuslimu, shi ma sai ya zo ya musulunta, fa yustashhadu, shi ma sai ya je yaƙi a kashe shi a wurin yaƙi. Ya sunan wannan shi ma? Shahidi. Kaga wani ya shiga aljanna ta hanyar kisan da wannan ya masa a lokacin da yake ba musulmi ba, amma kuma daga shi ma ne ya shiga aljanna, Allah ya azurta shi da imani, ya shiga musulunci, kuma shi ma ya samu shahada.
Wannan.
To shi wa ya kashe shi? Kashe shi aka yi?
Hamza ya kashe.
To shi wa ya kashe shi?
A mutuwa yi.
A ai sai ya zama da shi ma na biyan kashe shi aka yi, sannan misali bai zama ya daidai. Hamza an kashe shi, wa shi ya kashe shi bai musulunta ba.
Ba mujarradin ya
To wa shi ya musulunta, to wa shi mutuwa yayi mautan adiyan, mutuwa ordinary mutuwa, ko mutuwar shahada yayi?
Ba shahada ne.
Haka shi ya ba shahada yayi ba, ya dai musulunta ƙwarai da gaske. To amma shin mutuwa ya a wurin yaƙi? Sai wanda ya zamto ya mutu a wurin yaƙi, sannan sai suka zamto sun me sun haɗe. Ba ina nufin ba zai shiga aljanna ba saboda ba mutu ba a shahada yayi ba. A ma'ana wannan misalin da ake magana akan sa na hadisin, sai ya zama da na farko ya yi shahada a hannun wanda ba musulmi ba, sai Allah ya azurta wannan da ba musulmi ba, shi ma sai ya musulunta, ya shiga musulunci, shi ma ya je filin fafatawa da artabu tsakanin daga tsakanin jama'ar musulmi da jama'ar kafirai, sai aka kashe shi ma a filin dagar. To shi ne wannan misalin ya zanto ya shiga. Su ne wanda Allah yake musu dariya, abin yake ba wa Allah, yake burge Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba mujarradin ya zama musulmi ba.
Ba magana da ya zama musulmi ba. Ba duka sabon manzon Allah suna gidan aljanna. Wannan tace aqidar mu, kuma da za mu ji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ana magana akan shahada, akwai wanda ya mutu yanzu, Khalid ibn Walid, wato sahabi ne mayaki jarumi kaza kaza, amma a shahada yayi akan shi kuɗin sai ya rasu. Duk ya gama zuwa ya kuɗin kaf, ya gama nasara, duk wanda ake ji da shi sai da Khalid ya kashe shi, amma kuma shi da ya zo mutuwa akan tabarma ya rasu. Ya dinga kuka ma, ya ce wai shi ne zai mutu akan tabarma.
Kuma ya kashe wasu kuma ya kashe wasu sabon kafin ya musulunta.
Ina
Kuma ya kashe wasu sabon kafin ya musulunta.
ƙwarai da gaske, sosai sosai. Kafin Khalid ai wani suno ne a zuba wasu baban su, ai kaga bai musulunta ba, sunan uku ne.
Walid bin Mughira.
Alwalid yana cikin wanda suka ɗan abu sosai da gaske.
Wannan na farkon ya ga ɗan na biyan aljanna cewa zai ya na ganka.
Na
Na ce na farkon da aka kai shi ya ga wancan aljanna cewa zai ya na ganka a nan.
yau ya sai tambaye shi wane ake haka bayan kai ba na fito farauta ba, ka ƙi musulunta, kuma haka yi nasara a kaina, kuma na tafi na samu aljanna, to kai kuma me kaka ne gida bayan ka kaza neman Allah ya wato ainihin shi ne da zuciya ta zuwa ga musulunci. Na
To haka nan kalla, wanda ya kasance shi ba shahada yayi ba, wanda ya musulunta daga baya.
na'am. Na'am.
To zai shiga cikin wanda za a kamo shi a ce me yasa ya kashe ɗin, ko Allah ya fi
A wannan ai shi kenan, Allah zai ai yayi buri ma ba za ma wannan kisan ya riga ya kai. Malam ya tambaya cewa idan mutum ya kisan kai ba za a kamo shi ba bisa wanda ya kashe, to kuma shi ya musulunta, ai babu yana musulunta shi kenan, musulunta sai ya rushe mutum wannan kisan wanda Allah zai juyar. To ai saboda babu wanda zai samu aljanna mai tsada kamar wanda ya mutu shahada. Duk ba wanda yake da aljanna mai daraja kamar wanda ya mutu shahada. Duk malamai sun haɗa kan. Ala hadisu sabi wa sab'un, hadisi na 70. Sai dai akwai ayyukan da akwai wanda idan kana fatan shahada kuma Allah bai baka ba, ko ka mutu akan shimfiɗa ka, Allah zai baka darajar masu mai wanda ya mutu shahada.
Shi kansa ka dinga fatan aikin alkhairi, kana fatan Allah ya sa in je aikin haji. Akwai wanda annabi ya faɗa cewa ba su taɓa yin ayyuka ba a kaza kaza a duniya, amma a wannan lahira da a fara za a samu su ladan saboda niyya saliha. Ka dinga ita kanta, ka dinga zama kana kiyasta niyya, kana halatto da kaza, to Allah ta'ala zai baka ita. Niyya saliha, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wani hadisi da ibi yana cewa niyyatul mu'min khairun min amalihi. Annahyu an tamanni al-maut, hani gaban burin mutuwa, kan mutum ya dinga cewa yana so burin ya mutu saboda musamman wata bala'i ko ta musibar ta faɗa masa. A'a, ko abokan faɗa Allah, annabi ya nuna cewa kada mutum ya dinga cewa Allah kai mu gobe mu haɗu. Kullum a ci gaba da shiri, misali idan ana cikin tsanani, ana cikin tsaka da yaƙi, amma kaka dinga faɗar Allah kai mu gobe. In ba haka ba sai a jarrabe ka goben da an buga gangan fita, gangan faɗa, ka ji cewa an jarrabe ka da tsoro gaba ki ɗaya, ka kasa fita. Da ka ga wani mahaukacin makami ya gifta, sai ka ji gaba ki ɗaya, ko a tunato maka da wasu abubuwa, ka kalli yaya, ka kalli matan, ka kalli yara, sai ka ji al'amura sun rikice maka, kalli dukiyarka yanzu ba idan aka kashe ka duk wanda sun zama mai za su juya dole kan zuwa ga wani. Sai wannan tunanin ya zo ma shi kenan sai ka samu matsala. A'a, bal is'alullah al'afiya, ku roki Allah ya ba ku zaman lafiya. In yaƙin ya zama dole sai shi za a yi, a yi, Allah ya ba ku nasara. Amma kada a dinga kuri, mutum dinga cika baki kaza, sai Allah ya jarrabe ka, fitina ta faɗa ma kuma ka kasa cin jarrabawa, tsoro da wasu abubuwa su shige gaban ka, kasa taɓa komai a gurin yaƙi. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukum al-mauta, kada ɗayan ku ya burin mutuwa li durrin asabahu, saboda wani ciwo da ya same shi. Duk tsananin ciwo ka dinga ɗaukar cewa Allah zai iya baka sauƙi, ya baka waraka. Ko da ciwon irin san ana yi ba a tashi, kai ka ɗauka Allah zai iya tasaka, Allah zai iya warkar da kai. In ma mutuwa ce, ai ba buƙatar sai ka ce Allah ya kashe ka ko ya kiran ka. Lokacin da zai busa ma ran ya tuntuɓe ka, ya nemi shawarar ka, haka lokacin da zai zare ran ma shi ma ba buƙatar shawarar ka ba, sai ka ce Allah ya kashe ka, zai kashe ka. Fa in kana la budda fa'ilan, idan ya kasance ba makawa sai ka yi magana, ka ce kai magana akan mutuwa, to ka ce fal yaqul, ya ce Allahumma ahyini, ya Allah ka raya ni, ma kanat al-hayatu khairan li, mutakar rayuwar ta kasance ita ce alkhairi a gare ni. Wa tawaffani, ka karɓe ni, idza kanat al-wafatu, idan mutuwar ta kasance khairan li, alkhairi ne a gare ni, ita ce alkhairi a gare ni. Ko ai wannan a cikin addu'a babu wani zakewa a cikin shi, mutum ya dan su ya yi balance a cikin matsalar tasa, amma ba a so daga shiga hurin Allah. Ala hadithu thalith wa sab'un, hadisi na 78, fitnatud dunya wan nisa'i, fitinar duniya da kuma mata. Ma'ana yadda duniya take fitinantar mutane, ta raba su da addini, ta raba su da Allah, da kuma yadda mata suke fitinantar mutane su raba su da kuma Allah. Abinda ake nufi da duniyar take fitinanta, duniyar da take an same ta ko ana ƙoƙarin samun ta ba a hanyar Allah ba, ko kuma ana samun ta ana ƙoƙarin mai tafiyar da ta ba a hanyar Allah ba, wannan ta zama fitina. Haka ma matan, wannan baya nufin cewa mutum kai nemi matan da zai aura, ko kuma yana nufin cewa kada mutum ya so mata, ko kuma kada mutum ya auri mata. A mutum ya zama na cewa bai da tunani, bai da buri sai kurin mata, kuma matan musamman wanda yake so zai mai fasadi da su, kullum kurin hankalinsa akan wace ce, ina wance, ina suwa ne, ina su wurin suwa ne, kaza kaza, kullum tunaninsa ya koma maftun bin nisa. To wannan shi ake magana a kansa. Amma dan mutum yana mai burin ya aura ko ya kaza da sauransu, manzo Allah ya zama mana ma misali a wajen aure da kuma san me da san me auren mata. Kamar yadda ya faɗa cewa hubbiba ilayya min dunyakum salat, an samu san abubuwa guda uku daga cikin duniyar nan taku, shine at-tib, ina son turare, sannan wan nisa, da kuma mata, sannan was sala, sai kuma sallah. Sai ce wa ju'ilat qurratu aini fi salat, amma an sa mai sanyin idaniya ta mai akan sha'anin sallah. Zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa, ba laifi ba ne da mutum ya so mata, a'a, kurin ya zanto ya sa wa kansa san fasadi da mata ko kuma ƙoƙarin alaƙoƙi marasa kyau, shi aka hana.
Irin san su Imrul Kais.
Yauwa, irin san mata irin na Imrul Kaisi. Yauwa, kaga wannan so ne ai wanda yake mabannacin so, kautacce, munharif, wanda ya kauce wa daidai. Amma so a matsayin ka na musulmi, kaga wata nagartacciya, kaga wata kamammiya, kaga wata nutsatsiya, kaga wata mai kaza da sauransu, ko ba samu labarin ta, ba laifi.
Ko da ba baka da shirin ba misali, ko an maka sharadi a gida misali, amma dai sai kake dan nuna wai irin ƙwarin nan na namiji cewa za ka yi ba wani motsi da sauransu, ba laifi. Ko kuma ka tallata labarin wata ga wani, wata yarinya managarciya mai kaza kaza da sauransu, wannan dai yana da kyau. Ko kuma kana son a yi wannan hirar, nan duk ba laifi ba ne ba. Abin da aka hana shi ne alaƙa mara kyau. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dunya, haƙiƙa duniya, hulwatun, kayan zaƙi ce, khadratun, koriya shar take. Wayannan abubuwan guda biyu kuma a ɓangaren abin da ya shafi kayan daɗi ba kamar su. Abu ya zanto mai zaƙi a ɗanɗano, ya zanto kuma kore ta fuskar gani kenan, to ya haɗa dukkan wani abu na jan hankali. Wa inna Allah, haƙiƙa Allah, mustakhlifukum, zai sanya ku halifofi, zai sa ku mamaya, fiha, a cikinta. Fa yanzu kaifa ta'malun, Allah zai ga me za ku aikata a cikin duniya. Gashi nan dai an go gashi muna ta yawo a cikin duniya. Sai amma ya ce mana fattaqud duniya, ku kiyaye duniya, wattaqun nisaa, ku kiyaye mata, ku kiyaye mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il, haƙiƙa ko kuma domin cewa farkon fitina da ta faɗa wa bani Isra'ila kanat fin nisa'i, ta kasance ne akan sha'anin mata ne, ma'ana da mata aka fitine su. To duk sanda ya zamto namiji ya zamto hankalinsa ɓangaren mata, to duk wani tafiya zuwa ga neman ɗaukaka, daraja, tsira ko bata, duk zai zamto ya ajiye shi in mutum ya tare akan sha'anin mata. An gane dai bayani akan sha'anin mata. Wanda yake neman kuɗi don ya aure ba shi ake magana. Mun karanta hadisi ma Allah zai taimake shi. Wanda yake nema don ya iyalinsa ya taimake su su yi karatu su zama masu mutunci, ya isa musu kaza, duk wannan ba kansa ake magana ba. Wanda yake son ya auren ko matan zai aura sama da guda ɗaya wanda Allah ya halatta mashi, duk ba shi ake magana ba. Wanda yake neman mata ya alaƙa da su irin alaƙa Imrul Qaisi wato ainihin da mata, wanne ita ce haramtacciyar alaƙa ƙwarai. Kamar yadda annabi ke cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarru ko ashadda ko adarra ala rijali minan nisa. Ban ba wata fitina ba a bayana mafi cutar da maza kamar mata. Kuma kalla yanzu mafi yawanci duk wanda yake samun zamiya ko yake samun ɓacin rayuwa yana da alaƙa da menene? Mace. Yasa mace ɗaya in ta ɓaci, to al'umma ce ta ɓaci, sai ta ɓata da yawa, sai ta ɓata mata, sai kuma ta ɓata maza. Kuma duk inda ake so a rubuta al'umma wurin mace ake nemowa. Ko gida ake so a rubuta a gidan, sai a je a samu wata mace a gidan. Da an samu yar gidan babba a gida koyar mata dukkan nan duk sai ta ja su wannan aikin gaba ki ɗaya. Duk gidan da ake so a rusa wa mai gidan aiki ko a rusa mai gidan, to yan sa ƙwaya ɗaya za a kamo, ana kamo ta shi kenan a rusa wannan gidan. Mu kalli yadda turawa suka yi wa Andalus, haka suka shiga suka dinga sauke mata a jirage, suka dinga shiga cikin wannan wato ainihin garin nan tsirara, kana tafi kurin mace za ta rungume ka, kana ko ina suka turo mata, saboda sun shiga garin sun ga yara suna da zuciya, suna da kishi na addini da kuma tarbiyya. Suka ce wa'annan ba za mu iya faɗa da su ba gaba da gaba, sun fi ƙarfin mu, amma yadda za a yaƙe su shine mata. Duk wanda ake so a karya dama sai da a karya shi ta hanyar mace. In dai yana da aƙida ta addini, to sai dai da mata za a ci ƙarfinsa. To sai an kula sosai da gaske mutum ya daina zaƙewa. Wannan yana nufin cewa wuraren tuhuma ka kiyaya, yawan abubuwa, alaƙoƙi, yawan kaza, duk abin da zai ja maka matsala. Wannan fa ba a gefe guda matan su an halatta musu ba, ke ma, amma an san namiji shi ƙoƙarin mai kulla alaƙa da mace akan macen. To ke ma haka ake so ki zama, ki kiyayi maza, saboda wato ainihin me za su iya cutar da miki da addini, ɗabi'a, mutunci, kaza kaza da sauransu. Al-hadisu tasu wa sab'un, hadisi na 79, shu'abul iman, wato ainihin gaɓoɓi ko yankoki na imani. Shu'ab jam'u shu'ba, shu'ba ta ce qit'a, shine gutsire, nubza, bugar tsari na imani. Imani kamar an yi pieces ɗinsa, ya rabu gidaje gidaje, ya kai 60 da ɗoriya ko ya kai 71 ɗoriya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, akan haka ma Imam Bayhaqi littafi ko Shu'abul Iman radiyallahu anhu, wanda Ibn Hajar Allah ya mishi rahama ya ƙoƙari ƙarƙashin wannan hadisin kaf ya kawo su duk abin da ake cewa shi ina cikin Shu'abul Iman sai da ya kawo shi. Ya ce Shu'abul Iman sun rabu gida uku: akwai na har na baki, akwai na gaɓoɓi, sannan kuma akwai na zuciya. Duk waɗannan 70 ɗin sai da ya kawo su, da kaza da kaza da kaza da kaza, Tsakanin qauliyya, fi'liyya, itiqadiyya, duk sai da zo su. Ya kamata a duba. To shi kuma bai hadisi wannan ba littafin ma Shu'abul Iman, duk abin da ya zanto zai shiga cikin ma'anar Shu'abul Iman sai ya kawo shi. Sallah tana cikin Shu'abul Iman, zakka, azumi, karatu, kaza, zikiri, ambata, duk wa'annan, duk wani aiki da zaka yi ko da baki ko a zuciya ko da gaba, yana cikin Shu'abul Iman. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون. إيماني 70 ne da yan doriya, shine bid'un, aw bid'un wa sittuna shu'ba, ko kuma wato 60 ne da yan doriya. A'laha, amma a cikin wa'annan gutsarin da yafi kowanne ɗaukaka da daraja shine a duba ƙasa shi qita din, ma'anar shu'ba. Yace wal murad al khasla, shine ta'adudi, aw juz'u ko yanki. Unzur al fatah, ka duba Fathul Bari juz'i na 1, shafi na 51 zuwa shafi na 52. Yace a'laha, mafi ɗaukaka shine qawlu la ilaha illallah, fadar la ilaha illallah. Wani duk cikin shawar imani akwai mai tsada wannan? Babu. Kalmar shahada ita ka shiga musulunci. Duk sallah, azumin da waye, duk ma ba zai ansa sai wannan kalmar ta samu. Isa ta zama alama. Wa adnaha, mafi kuma can kasa a cikin shu'ab din shine imadatul adha an tariq, kawar da abu mai cutarwa daga hanya. Dan an ce shine adna bai nufin mara daraja. Wani ya shiga aljanna ma a sakamakon me? Imadatul adha. Kamar yadda manzo Allah ya ce ya wani mutum a gidan aljanna yana jujjuyawa saboda wani ganyen bishiya ko reshe da ya sako kan hanya ya sare shi. Imadatul adha. Wal haya'u shu'ba, kunya tana cikin wato ainihin gutsuran imani, shine wal haya'u shu'batu min al iman. Kamar yadda manzo Allah ya mutum yana ɗan uwansa wasiya akan sha'anin kunya, sai ya cewa da'u fa innal haya'a min al iman. Kai sai an maka ma magana, sai an ma nasiha kan kunya, to bari ka ji, kunya tana cikin gutsuran imani. Kunya shine da abin da zai kame ka gaban aikata abin da bai kamata, shine kunya. Ba wai kunya misali mutum ya gani nauyi ya faɗi kaza ko ya ce kaza ko ya aikata kaza ko da abin halal ne, wannan ba ita ce wannan kunya ta al'ada kenan. Kunya a shari'ance shine ka kame gaban aikata da abin da aka mai hana, shine kunya. Muttafaqun alayhi. Al hadithu 80, hadisi na 80, turuqut tiqa'in nar, hanyoyin kiyayar wuta, hanyoyin jin tsoron wuta. An Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum ɗaya daga cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai ubangijinsa ya yi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman ko tarjuman, babu tafinta tsakanin shi da shi, ma'ana ba wanda zai fassara maka yaren Allah ko kai a fassara ma Allah, ba mala'ika tsakanin kai da shi, kowa Allah zai gana da shi a filin kiyama. Fa yanzu aymana min, sai mutum ya kalli damansa, fala yara, in ya kalli daman babu abin da zai gani illa ma qaddama, ba ce abin da ya gabatar, kaza da kaza da kaza, duk da ne a duniya gashi, amma ko wannan wanda baka yi istighfari ba, wanda ba a yafe maka ba kenan. Wa yanzuru, sannan zai sake kallon bayna yadayhi, zai kalli gabansa, fala yara, babu abin da zai gani illa nara, face sai wuta, tilga a wajen daura da fuskarsa kadan, ma'ana side ɗin fuskarsa tana kallon sa, tana facing ɗinsa. Ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. To me ya kamata kenan? Mu yi ƙoƙarin kiyayar abin da za mu tafi da shi lahirar mu gan shi, sannan kuma sai mu yi ƙoƙarin aikata abin da zai kawar da mu gaban wuta. Shi yasa sai annabi ya rufe ya ce fattaqun nar, to ku kiyaye wuta, walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne. Kenan karatun kurkun tiqa'in nari walau bi sadaqati bi shay'il qalil, ko da sadaka ce za ka yi abu kankani ka yi. Mada limada hidaran minan nar ko ittiqa'an minan nar, dan kiyaye wuta. Ka ƙone zunubanka da istighfari, ka ƙone zunubanka, ka ƙara nisa da wuta da mai da ayyukan alkhairi. Shine sabon hadisi. Faman lam yajid, wanda bai samu dabinan ba, fa bi kalimatin tayyiba, da kalma mai kyau. Kai mutum ya zanto ya waye gari baya sadaka, sadaka hatta da aiki baya yi, wannan kuskure ne. Nafilan nan ta gagare ka, zikiri ya gagare ka, wannan ba ƙaramin asara ba ce. الحديث 81، حديثنا 81، النهي عن الاختلاف. Yanzu wani sai ya zauna ya minti 30, minti 100 ma yana danna waya, amma ya ce astaghfirullah wa atubu ilayh. Kurin ya ware minti 1, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah.
Wa atubu ilayhi. Kurin ya tarkace, ya tsaye da wayar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah. Ya kaddara cewa inda Allah ya ga dama yana cikin danne danne wayar da za a zara masa mutu. To ya zai za shin wanne zai zaba? A ce ya tsaye da wayar ba abin da yake, kurin yana astaghfirullah wa atubu ilayhi ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, yana wannan a zarar ransa da kuma yana cikin danne dannen waya a zarar ransa, wanne zai fi zaba? Yana tafi akan hanya, yana jan abin hawa, ba zai iya wato ainihin istighfari ba, yana maganganu ya maganganu, sai dan dakata, ya astaghfirullah wa atubu ilayhi. Manzo Allah bai yana zaune a majalisa ana hira, da an magana an magana sai a ya ce rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Abdullahi dan Umar sai ya karanta haka sau 100, muna zaune sai istighfari sau 100. Ana hira fa da shi, amma sai a ji an yi shi sai wannan, saboda yana tsoron wato ainihin, ko kuma manzo Allah yana ƙara yawaita kansa, yana yawaita wa kansa ne wato ainihin hasanat, tare da cewa shi ma mafhumun ne, ma'sumun ne. Duk wannan koyar da mu ake. Kuna hira a majalisa, da an yi iska ɗan shiru, ka kira Allah. Duk tiqa'in na ya kiyaye wuta. An Abi Hurairah an nahyi an al-ikhtilaf, hani gabanin min saɓani. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce da'uni, ku bar ni, ku ƙyale ni, ma taraktukum, mutukar na ƙyale ku. In kuka ji na yi shiru ko na bar ku, ku bari, ka ku dinga yawan tambaya da zaɓin wasu abubuwa. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, na gyara wa qablakum ka qablakum, domin abin da ya halaka waɗanda suke a gabaninku, kasratu su'alihim, yawaita tambayoyinsu, tambayoyi na ƙuri ko tambayoyi marasa albarka waɗanda ba su zo da ɗa mai ido ba, shine kasratu masailihim ko kasratu su'alihim, ya zo masa lafazin haka. Ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku wanda suka yi imani, ku dinga yin tambaya kan abubuwan da idan an bayyana muku su za su munana muku, za ku ji daɗin jin su ba. Waqtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wasu a bisa annabawansu. Annaba su sai su yi kaza, sai su yi kaza. Annaba sun ce su bar kaza, sai su yi barin kaza. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu al-muhsinin. Amma mai faru? Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum wa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Aka ce su shiga suna cewa suna sujjada, amma su shiga suna jan mazaunansu. Sujjadan sai suka shiga suna jan mazaunansu. Aka ce su shiga suna cewa hiddatun hiddatun, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Sai suka dinga cewa hiddatun fi sha'aratin, hiddatun fi sha'aratin, wai alkama a cikin gashi, alkama a cikin gashi. Kaga sun saba ga abin da aka faɗa su kuma ga abin nan. Shi yasa Allah ya fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai azzaliman nan suka canza magana sabanin wanda aka faɗa musu. Ikhtilaf kenan. To wannan sai dawo a ƙarshe da aka halaka su gaba ɗaya. Wa idza nahaytukum an shay'in, annabi ce idan na hana ku abu, fajtanibu, ku nisance shi. Shi hani ya fi sauƙi, shi sa gabaki ɗaya ake bari. In an ce a daina shan giya, duka abinta. Amma wa idza amartukum bi amrin, idan na umarce ku da wani abu, fa atu minhu, to ku zo masa, ku zo da shi mastata'tum, gurgurdai da kuka sami iko. Umarni ya fi wahalar cikawa akan mai hani. Shi yasa ɓangaren umarni sai aka ce mastata'tum. A ɓangaren hani ba shi yana buƙatar 100 by 100 ka cika shi. Muttafaqun alayhi. Shine ƙa'ida kenan, ma nahaytukum anhu wa antum wa ma amartukum billah ma wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Al-hadith ath-thani wa thamanun, hadith na 82, ar-rahmatu bil khalqi, tausayawa halitta Allah. An Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarhamin nasa, wanda baya tausayawa mutane, la yarhamullah, Allah ba zai tausaya masa ba. Bisa ka'idar biginan aljaza'u min jinsil amal, a shugabanci ne, a jagoranci ne, a mai ko menene, ko ƴaƴanka ne, ko matarka ce, ko ƴaƴanki ne, ko mijinki ne, ba ki tausaya masa, Ko abokinka ne ko yaranka ne a shago ko wane ne ba ka masa rahama, to kai ma haka za a yi maka. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Innama yarhamu min ibadillah arruhama, ko kuma innama yarhamu yani arrahimun. Da kuma lafazin man rahima walau bahimatan rahimahullah, wanda ya tausaya wa ta abun halitta ko dabba ce, Allah zai tausaya masa. Da kalli wata mace fa karuwa ce, karuwa ko tuba ma mace da karuwancin ba, amma ta ga kare yana lallage, ta cire takalminta ta ɗebo masa ruwa ta bashi, kuma Allah ya yafe mata, shiga da gidan aljanna. Kaga wata mata ba a faɗo laifinta ba, illa iyakacin ta ɗaura mage ta hana ta abinci, magen nan har ta mutu bata ci abinci ba, Allah ya sa ta a gidan wuta. Dabba ce wanda ka kalli kare, dabba ce ma mara daraja a cikin halittu, amma wato ainihin kalli hukuncin da aka wata ta samu aljanna a sakamakon haka. Shi yasa rahmatu lil khalq, tausayawa halitta. Ko kana tafiya ka dinga taka abubuwa ko wato ainihin sun zo akan hanya, in akwai damar da za ka kauce, ka kauce musu. Yawwa, ko ka dake su ba gaira ba dalili, wannan dabba kullum ka doke ta, kaga wani saka faɗa mata duka, ko kaga tunkiya ta shigo gida ka dake ta, ko ka kaza ka faɗa mata dutse, duk wannan yana da cikin killatar rahama, ƙarancin rahama. Ka kaɗa su, ka kauce musu, ka dakata su wuce, yana cikin rahama bil khalq. In kai hakan to sababiyya ne da kai ma Allah ya rahamshe ka. In ba haka ba to aljaza'u min jinsil amal. الثالث والثمانون بمعنى حديث 83، صلة الرحم، sadar da zumunci. قال عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم، الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Masu warware alƙawarin Allah da abin da Allah ya umarni a sadar da shi na zumunci. Ana Anas bin Malik radiyallahu anhu قال أنس يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي من أحب، duk wanda yake son an yi bisa lahu fi rizqihi, a buɗa masa a cikin arzikinsa ko a shimfiɗa masa arzikinsa, duk wanda yake so arzikinsa ya faɗi ya faɗaɗa, wa yin sa'alahu fi atharihi, kuma a jinkirta masa a cikin rayuwarsa, athar umur kenan, a cikin rayuwarsa, to fal yasil rahimahu, ya sadar da mai zumuncinsa. Duk wanda yake so arzikinsa ya ƙara yawa, duk wanda yake so ya ƙara tsayuwa, ya ƙara ya jima a duniya, kai ya mutu da wuri, to ya zama yana mai yana sadar da zumunci. Sadar da zumunci ba fa lallai wai sai mutum ya je ba. Yawwa, yanzu wannan lokacin da ake ciki na kuɗi da ba abin da zai iya ba abin da ba zai iya wakilta ba, kana da ya tana aure a guri kaza, kana da kanwa, kana da wanka, kana da kaninka, kana da wan babanka, kanin mahaifinka, wan mahaifin ɗan wan mahaifiyarka, kana aika musu da saƙonni da abubuwa ko babu yawa. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, ka tura musu, ko kuma kai sallama ko ta WhatsApp ka ce assalamu alaikum, wannan kanin babanka ne yana WhatsApp, ko bai maka magana ba kai masa sallama ka tura masa, ka sada zumunci.
Gaisuwar ofe.
Na'am.
Akwai gaisuwar ofe.
Gaisuwar ofe.
Wai wani yake cewa a dinga yi wa mutane nasiha ta
Yawa, mala amma ya ce akwai gaisuwar ofe, wato ka tura mutum. Na'am.
Wai wani yake cewa a dinga yi wa mutane nasiha ta ofe ɗinsu.
A dinga mutane nasiha ta ofe, musamman kyauta ta bazata, kullum mutum ka tura mata abu ya ga wato ainihin ka masa wannan, ba ƙaramin alkhairi ba ne, da zumunci ne sosai da gaske. Yanzu wa'annan kuɗin ba wanda ba za su tsaya ba, wani ma daga kama kafa ma ka zo masa ɗin wanda gurin ka turo saƙon ya wadatar. Saboda idan ka zo ma aiki ne sai ya yi ƙoƙarin yadda zai tare ka. Yawa, amma saƙon ka shi kaɗai ya zo, wallahi wani yanzu da ka zo masa da kai da iyalin duk ku zaman ku, wannan saƙon kurin ya wadatar kurin insha Allah.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Yawa, ya wadatar. Amma yanzu ka zo ka ba shi aiki sai ya yi tiri tiri a zai tarbe ka.
Haka ne.
Yawa, kaɗan abin da ya shirya na kwana ɗaya biyu sai ya yi sati ka cinye shi, abu a kai sati guda ya ƙare. To amma
An ce Malam Abubakar Mahmud Gumi ya taɓa amfani da wannan fiƙihun cewa da mutane su tashi su yi wata doguwar tafiya don ɗaurin aure, to gwanda su haɗu su tura mutum ɗaya duk kuɗaɗen motar nan su haɗa su ba shi.
eh, su haɗa masa ya yi gaskiya ne, wallahi ya yi wannan fikirin ya yi,
Ta yi wallahi ta yi.
ya yi sosai. To ai wannan gayyar ba ta tafi ita ma ba sai ta nauyi za ta yi maka wallahi nauyi za ta yi.
Ni ma ce sosai.
Irin abin da mata suke yi kenan, za a yi biki su turo su tafi gidan biki su je suna ga wannan kwana, su suna ganin kamar zumunci suke, Su kuma ta ji suke a cikin su.
Su kashe kuɗi da yawa.
Da an yi sallama wasu wani gasuwar ta da sun shigo kuɗin munna suke kuma bikin tana munna a zahiri, amma ita ta san me yake ƙara buɗewa. Da ke turo mata wannan 'ya'yan da ake wanda gidan kuɗin lissafa kuɗin ke ya wadatar da ranar bikin su gudu ya wadatar. Khairan. Kenan wato albirru ya zo a lafazin da wato bin iyaye yana ciki. Falaisir rahimahu, isa da zumuncinsa, ko kuma fale burra walidai to sai ka haɗa tsakanin guda biyu. Su ma iyayen ai sada zumunci ne. Me sadar da zumunci? Ai shine riskar da alkhairi ga dukkanin wani mai makusanci, shine sadar da zumunci. To iyayenka ma abin da malamai suke faɗa, alkhairin ka tsakanin kai da iyayenka sadar da zumunci ne. Shi ma sunansa yana cikin rahim. Kar ka yadda mahaifinka ya dinga kukan rashi ko kaza, kana nan da ranka kuma da wadatarka. Mahaifiyarka, ɗan uwanka da shauran al'umma musulmi, musamman wa'annan da ulul arham ko kuma ulul rahim, wanda tsakanin kai da su akwai zumunci. Al hadithu rabi wa 80, hadisi na 84, al-haqqu ala hubbi rusuli was salihin, kwadaitarwa a bisa son manzannin Allah da kuma son mutanen kirki, dan haka zai dawo maka ne zamantakewa tare da su. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda ya so. Wani mutum ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya annabi, idan na tuna ka, na tuna ni, ma'ana na tuna rasuwarka, za ka tafi zuwa ga rahama Allah, mu ma za mu tafi, to kuma shi kenan mun rabu, gashi muna zaune a nan muna jin daɗin zama da kai. Sai manzo Allah ya ce masa, ai almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Idan muka soyayya, muka so junan mu a nan saboda Allah, ka kaunace ni saboda Allah, to ko da mun rasu mun rabu a nan, za mu sake wata rayuwa a can a lahira gida a nan. A wannan ya faɗi ta aso bayan Allah akan gaba a so wa aso manzannin Allah, akan gaba a fara son habibi da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin manzannin Allah baki ɗaya da dukkanin bayan Allah na ƙwarai, domin man tashabbaha bi qaumi fa huwa minhum. Al hadith
Na.
Alhamdulillah.